ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. قل إن هدى الله هو الهدى. ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير. الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به، ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون. بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمنن، ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم. ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا، ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم. أولئك يدعون إلى النار، والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه، ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya kawo mu yammacin wannan rana ta Talata, 25 ga watan Ramadan, hijiran fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina tana shekara 1443, ranar da ta yi daidai da 26 ga watan Afrilu, wato watan huɗu na miladiya, haihuwar Annabi Isa ɗan Maryama alaihi salam, shekara 2022. Alhamdulillahi, mun haɗu ne a wannan masallaci mai albarka jikin gidan marigayi Alhaji Sulan Jabo, Allah ya masa rahama, a nan Layin Zana cikin garin Jos, don ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma wanda yake gudana a ƙarƙashin kulawar ƙungiyar Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, wacce marigayi a Sheikh Ismaila Idris Zakariya ya assasa. Muna roƙon Allah ya saka wa malam da alkhairi, ya gafarta mishi, ya mishi rahama, ya sa aljanna ta zama makoma a gare shi. Malaminsa a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi da sauran maluma na sunna, muna roƙon Allah ya musu rahama, ya gafarta musu, ya sa aljanna ta zama makoma a gare su. Waɗanda suke nan da rai suke ci gaba da wannan aiki, musamman shugaban majalisar malamai ta ƙasa, jagoran wannan ƙungiya a yanzu, a Sheikh Muhammad Athani Alhaji Yahaya Jingir, muna roƙon Allah ya taimake shi da dukkan sauran mataimakansa a mataki na ƙasa da na jihohi da ƙananan hukumomi, har zuwa ga rassanmu da unguwanninmu da masallatanmu. Allah ka saka musu da alkhairi, Allah ka ƙara musu imani, ka ƙara musu nasara a cikin wannan aiki da suke yi na kira zuwa ga addinin Musulunci.
da bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sauran ɗaiɗaikun jama'armu da suke ba da goyon baya wajen ganin an samu nasarar wannan aiki na wa'azi da karantarwa, Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Muna roƙon Allah ya ƙara mana fahimta cikin wannan karatu da muke. Muna roƙon Allah Ta'ala ya ƙara mana imani, ya rayar da mu akan imani, ya azarta mu da cikawa da imani. Alhamdulillah, jiya mun kwana a aya ta 220, inda yanzu Alaramma ya karanta mana aya ta 221, wanda a nan ne za mu tashi. Allah ya taimake mu. Malam a magabaciyar fassarar wannan aya ya ce: wa min al'umuri al-ijtima'iyyati daruriyyati lil hajati fardiyya, daga cikin wato al'amura na zamantakewa al'umma, abubuwan da suke wajibi dangane da bukatu na ɗan adam a matsayin ƙashin kansa, sai ce akwai azziwaj, aure, wanda a waɗannan ayoyi da suke tafiya take suke tahowa, Allah zai mana magana akan attanaku, auratayya, wa ma ya ta'allaku bihima, da abin da yake ratayuwa da al'amarin auratayya, min hukumil haidi, kamar hukuncin abin da ya shafi al'ada, wato haidar mata, da kuma jinin biki, wato nifas, da kuma al'amarin sakin aure ko kuma mutuwan ɗaya daga cikin ma'aurata. To duk waɗannan suna cikin hukunce-hukunce da za su biyo baya a cikin ayoyin da yanzu kuma za su taho a wannan sashi na ita wannan sura, Suratul Baqara. Fala budda fi bina'i mujtami'in, malam ya ce ba makawa, ya zama tilas inda ana so a gina community ko zamantakewar al'umma sabo wanda addinin Musulunci yanzu yake kafawa a Madina. Kusan ita wannan sura a Madina aka saukar da ita, da haka ita ce wato surorin da suka zo a Madina suka fi magana akan abin da ya shafi kafa tsarin zamantakewa na al'umma na musulmi da abubuwan da suka shafi kafa gidan iyali da makamantansu, bayan abin da ya shafi tauhidi wanda ya fi ƙarfin zuwa a surorin da suke an saukar da su a Makka. To da haka a wannan sabuwar zamantakewa al'umma da take kasance a cikin garin Madina, lalle ya zama wajibi a irin wannan bayani, min bayani kulle hazihil umur, dukkan irin waɗannan wato al'amura na batun auratayya da batun haila da batun jinin biki da kuma al'amarin saki ko kuma mutuwan ɗaya daga cikin ma'auratan biyu, a bisa gwargwadon abin da shari'a Allah ta tanada. To shine Allah Maɗaukakin Sarki ya fara da bayanin hukuncin aure ko auratayya, sai ya ce: wala tankihu, ta tazawwaju ayyuhal muslimuna. Abin nufi a nan tankihu, kai namiji, kasan namiji shine yake aure, ba shi yake aura ba a bashi auren mata. To kai idan ka tashi za ka yi aure, to kada ka je ka auri ko ka yi aure daga waɗanda suke almushrikat, mushrikai. Wala tankihu almushrikat, ku maza waɗanda kuke musulmi masu imani, in kun tashi aure kar ku auri mushrikai mata waɗanda suke kafirai masu haɗa Allah da wani, mushrikai, to kakka aure su hatta yu'minna, sai dai fa in sun yi imani. Lallai ka dage, ka tsaya, ka cije akan imaninka da aƙidarka, kar ka auri mushrika sai dai in ta yi imani, ta bar shirka, ta yadda da kaɗaitakan Ubangiji, to sai ka aure ta. Akan kuwa ka auri mushrika wacce ta buke bata san tauhidi ba, bata yadda da kaɗaitakan Allah ba, to gara ka auri baiwa. Duk da wasu suna ganin kaman auren baiwa illa ce ko aibi, shi yasa sai aka musu kwatance to da wannan abin da suke ganin kaman kaskanci ne. To gara shi da ka auri wacce take mushirika, ya wacce take da yanci. Mushirika aurenta ba kyau, domin abubuwan da suke ciki suna da yawa na matsaloli.
Don haka Allah maɗaukakin sarki ya ce, to kada ka yadda ka auri mushirika har sai fa in ta yi imani. Akan haka kuwa, da ka auri mushirika gara ka auri baiwa mumina, kuyanga wacce take mai imani, khairun, ita tafi alheri, min mushirikatin, fiye da wacce take mushirika, walau a'jabatkum, ko da kuwa ita wannan mushrikar ta birge ka, ta baka sha'awa. Watakila ta ina ta birge ka? Kyanta, ko kuma adanta, ko kuma dukiyarta, ko mukaminta, ko matsayinta, ko matsayin gidansu misali. Shine abubuwan da za su sa ka ce kana so ka aure ta. Kaga a nan ba maganan addini ba ne, kawai burge ka ta yi da kyan dirinta, ko burge ka ta yi da iya kwainananta, ko iya adanta, ko kuma dukiyarta, kaga tana da kuɗi ko tana da wani mukami. Ya ce ba fa abin da zai hana ka ka auri matan nan, ka san ta kuwa, babbar mata ce fa, yanzu director ce a ma'aikatansu. Sai ka da aka ce ma in mushirika ce, kakka aure ta. Duk da wannan abin da ta baka sha'awa da shi ko burge kan da ta yi, kar ka auri mushirika. Sai mutumin ka ya ce ya ji ya gani sai ya aura, zai kai rayuwar shi cikin hatsari. Domin idan ya auri mushirikan nan, bata san Allah ba, bata yadda da Allah ba, bata yadda da kaɗaitaka Ubangiji ba. Watakila kana nan kana bacci, ta ba da kanka a wurin masu tsafi, ko ba haka ba? To ba shi ya ce ya ji ya gani ba sai ya auri mushirika. Idan ta je gidan dodannin tsafinta, bokanta ya ce abin da ake so daga wani abu daga jikinka ko kuma kanka ma ake nema ko wani abu, sai ta zo a haɗa baki da ita a ga yadda za a yi a kashe ka don a biya mata bukatunta na burin abubuwan da ta sa a gaba na duniya. Da haka kai ba kai ɗin take so ba, watakila wani tsafin ta ba take so ta yi da kai. Ko kuma in dai mushirka ce, in mata ce tana son ka, kaddara tana son ka, ba za ta kashe ka ba ko? To amma za ta iya cutar da kai. Sai ta je ƙoƙarin cewa ta mallake ka don kar ka yi tunanin ma za ka ƙara aure wata rana. Sai ta je wurin boka. Boka ko bokan yadda ta je wurinta tana iya tsara mata wata irin mugunta, ce maganin da za a haɗa gashi, amma ki bashi ya sha. Maganin kuma watakila garin maganin da ta bata ta sa mata ma har ta yi fitsarinta a ciki, ta hada ta baka ka sha, ai ta bashi ya sha. Shi da ya nace sai ya auri mushirika, to wata ran zai sha wani haɗe-haɗen maganin da idan wani ciwon ya zo ya kama shi, to sai likitoci gaba ɗaya sun rasa gano meye meye wannan, meye sanadin wannan, me ka ci da kai, ya ake, a kasa ganiya. To ta je ta haɗa mugunta, ta haɗa mar, ta bashi ya sha. Allah ya tsare mu. Don haka auren mushirika haɗari ne ga rayuwarka, kai ma kanka ka sa rayuwarka a haɗari. Allah ya sauwaƙe. Da haka duk yadda ta burge ka da kyanta ko tarin dukiyarta ko mukaminta, kar ka aure ta. Gara ka auri baiwa wacce take mai imani, ta fi alheri da ka auri mushirika. Wala tunkihu al-mushrikin. Anan kuma sai Allah ya ce wala tunkihu. Kaga yadda Larabci yake da bambanci da sauran yarurruka. Kaga can tankihu, wannan kuma tunkihu. Bambancin wasali aka yi a wuri ɗaya sai ya canja ma'ana a fassara. Kuma yana daga cikin muhimmancin da ya sa ka tsaya ka koyi karatun Alkur'ani don ka karanta baƙaƙen da kyau, don ka saki bakinka ka karanta ka canza wasali, sai ya canza ma'ana. Yanzu ce an ce wala tankihu, sai muka ce ana magana da ku mazaje, kar ku auri mushrikai. To a nan da aka ce wala tunkihu, to har yanzu ku mazan ake gayawa, kar ku aurar da 'ya'yanku ko 'yan uwanku ko abun walittakanku. Don a Musulunci mata ba ta aurar da kanta. Da haka ba a ce mata kar su aurar da kansu wa mushrikai ba, sai aka ƙara gargaɗi ga mazaje waɗanda suke zama su ne waliyan matan a wurin aure. Sai aka ce wa miji, kai namiji, Sai aka ce wato kar ka aurar da abar walicinka wacce kake wali kake tsayayye a kanta, kar ka aurar da ita ga almushiriki na mushrikai, kafirai waɗanda suke marasa imani, hatta yu'minu, har sai dai in sun yi imani. Wala abdun, ku aurar da yar uwan kuɗin nan ko yar kaɗin nan ko kuma abar walicin kaɗin nan, ka aurar da ita ga bawa mai imani, khairun, shi ya fi alheri, min mushrikin, daga ka aurar da wannan yar taka ko yar uwarka ko abu walittakanka ga wanda yake mushriki, walau a ajabaku, shi ma kamar na wancan, ko da kuwa ya burge ku saboda tarin dukiyarsa. Ba shi ne yake burge mutane ko ya ba su sha'awa suke ga kawai an samu mijin aure yanzu, sai ya aurar da ita. To idan mushiriki ne, shi ma irin abin da muke gaya ma ka kiyaye na wancan mushirikar da take ƙoƙarin hallakar da mijinta, ko take yin tsafi da shi, ko take bashi najasa a matsayin haɗe-haɗen maganin da take so ta mallake shi. To shi ma 'yar uwarka ko 'yarka ko abin wani takankan nan, idan ka aurar da ita wa mushiriki, ka sa rayuwarta a hatsari. Duk yadda ya burge ku da yawan kuɗinsa ko mukaminsa ko sarautarsa ko kyan dirinsa, shi ma ta yiwu kyansa aka gani aka ce shi za a aura. To idan mushiriki ne, shi ma ku yi hankali, zai iya cutar da ita, domin mushiriki yana iya cutan matan gidansa, ya musu zalunci, kuma ya bugi ƙirji ya ce ba abin da suka isa su, saboda ya je wurin bokan shi wai ya kafe masu. Duk irin wulakancin da zai mata, ya za ka ga ba za ta fita ba. Da haka sai zo ya ci mutuncinta, ya zazzage ta, ya mata duka, tana nan ko yaji ba za ta iya yi ba. Ita kuma watakila tana tunanin muhimmancin aure da matsayin aure, ta tsaya. Shi kuma sai ya rinka alfahari, yana dukan kirjinsa, yana nuna cewa wai tsafin da aka manne na kafe matar, duk yadda ya zalunce su ba za su iya ba. In ya zo rabon kwana, in matan nashi ba ɗaya ba ne, ya yadda ya ga dama, ya ajiye wata ta yi wata da watanni ko shekara da shekaru baya ko kula ta, baya shiga ɗakinta, kuma bata isa ta yi magana ba, bata isa ta faɗa ba. Saboda mai wai yayi tsafi, saboda shi mushiriki ne, baya tsoron Allah. To haka kuma in ka je ka aurar da ita wurin mushiriki wanda yake mara imani, in wani abu ya faru a harkar kasuwancinsa, sai ya canfa ta, ya ce ita ce, ita ce mai bakar kafa, ta kawo tsiya, sai a tsangwame ta duka gida da dangi. Ka aurar da ita wa mushrikai, ka cuce ta. Don haka Allah ya ce ku aurar da waɗanda kuke walittaka gare su ga mushrikai, sai dai in sun yi imani. In ko ba haka ba, ku aurar da su ga bawa mai imani, shi ya fi alheri daga ku aurar da su da mushiriki, ko da wannan mushirkin ko ya ba ku sha'awa saboda tarin dukiyarsa ko kyansa ko mukaminsa ko duk wani abin da da shi ya burge ku, to kar ku yi haka. Ula'ika yad'una ila nar. Kaga mushrikai, mazansu da matansu, za su ja ku ne zuwa ga wutan jahannama. Allah ya tsare mu. Don haka wa zai so sanadin mata mushrika da ya aura shi ma ya tafi wutan jahannama? In dai mutum na da tunanin lahira, ba duniya kadai ya sa a gaba ba. Ana ce ma matan nan mushrika ce, kace ka ji gagai, ko ya ce ya ji ya gani, ya tafi ya je ya aure ta, kan a ankara ta hallakar da shi, shi ma ya koma ya zama mushrikin, don za ta ja shi zuwa ga abubuwan da suke kaiwa zuwa ga wutan jahannama ne. Saboda me? Za ta sa ya yi aiki irin aikin da zai yi sanadin ya shiga wuta. Shi yasa ma'anan cewa ya du'una ilan nar, waɗannan suna kira ne zuwa ga wuta. Wallahu ya du'u ilal jannati wal magfirati. Allah kuwa yana kira ne ta harshen manzanni da annabawa. Kiran Allah yana zuwa mana ne ta hanyar manzanni da annabawa da abin da ya zo a cikin Alkur'ani, littattafan Allah da ya saukar. Ta nan Allah shi kuma yana kira ne ilal jannati, zuwa ga aljanna, wal magfirati, zuwa ga samun gafara. Da haka annabawa za su so su isar muku da kiran Allah zuwa ga aikata abin da zai zama sanadin ku samu gafarar Allah.
Annabawa, manzannin Allah za su zo su isar muku da saƙon kiran Allah ne don ku zo zuwa ga aikata aikin da zai zama sanadin ku sami aljannar Allah. To shine ma'anan cewa Allah yana kira zuwa ga aljanna da kuma gafara, bi izinihi, kuma da izininsa, sai in Allah ya yarda. Kuma Allah ka mana arzikin karɓan imani da rayuwa akan imani da cikawa akan imani. Wa yubayyinu ayatihi, kuma Allah yana bayyanar da ayoyinsa, linnasi, ga mutane. Yanzu ba gashi an gaya mana umarnin Allah ba: karka auri mushrika, karka aurar da abar walittakanka ga mushriki. To wanda ya ji ai ya rabauta, ya kiyaye. Wanda ya ƙi ji fa ba ya ƙi gani ba. Idan ka zo ka ji ana baka labarin wani kwamacala ko wata mugunta da mushirikai suka shirya wa mutum, za ka yi mamaki, sai ka ji tausayin wani mai gidan in ya haɗu da sharrin shirka, ya auri mushiriki ko ya auri mushirika ko kuma aka aurar da ita ga mushiriki, to sai ka ji tausayinsu. Allah ya sawwaki. Da haka Allah yana bayyanar da ayoyinsa ne ga mutane, wala Allah ko za su wa'azantu. Allah ka samu wa'azantu da waɗannan abubuwan da ake gaya mana. Wa yas'alunaka anil mahid.
ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين.
Dangane da auratayya, wancan aya da muka karanta ta gaya mana irin wanda ya kamata a aura, ko irin matar da ya kamata a aura, ko irin mijin da ya kamata a aurar da 'yan uwa musulma. To sai kuma al'amari na biyu dangane da al'adar mace, wato haila. Sai ya zo a layin irin tambayoyin da ake yi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce wa manzonsa sallallahu alaihi wasallam: wa yas'alunaka, za su zo su tambaye ka ko suna tambayanka, anil mahidi, akan wato al'amarin jinin haila. Wasu malamai suka ce almahid a nan haila ake nufi. Wasu suka ce a'a, ana nufin wurin da jinin hailan yake fitowa, al'auran mace kenan da take al'ada ta nan. To wannan wurin idan mata tana cikin al'ada, yaya sha'anin yake, ya al'amarin yake? Ma za yuf'alu bin nisa'i fihi, a irin wannan yanayin ya za a yi da maganar zamantakewan aure? Za a iya saduwa da ita tana cikin al'ada ko kuwa yaya? To shine Allah ya ce qul huwa adhan, ka ce musu wannan jini na al'ada ko wannan wuri na al'ada lokacin da al'adar take fita, to ya zamanto abin ƙazanta. Jinin kansa ƙazanta ne, wurin da ya fito ɗin ya zama ƙazanta. Yu'uzi man yuqarribuhu, zai cutar da wanda duk ya kusance shi. Da aka kan mutum ya ɗauki al'auransa ya sa a cikin jinin haila lokacin mata tana al'aida, zai iya zama sanadin saduwa ko kamuwa da wata cuta wanda ba a san ta yadda kuma za ta zo ba. Allah ya sauƙi. Don haka Allah ta'ala yana ƙoƙarin tsare mana lafiyarmu da rayuwarmu ta yadda mutum zai yi rayuwa mai kyau. Duk abin da doka Allah ta ce kaza ba kyau, to ka nisance shi, ka zauna lafiya. Da haka Allah ya ce fa'tazilun nisa'a, ku nisanci matanku a lokacin da suke al'ada, bi ma'ana kar ku sadu da su, kar ku yi jima'i da su, fil mahidi, lokacin da suke cikin al'ada. Wala taqribuhunna, kada ku kusance su da nufin neman saduwa da su, hatta ya tsuhurna, har sai in sun yi tsarki. In sun yi tsarki a nan sai ku je zuwa gare su. A nan kusantarsu malamai sun fassara da cewa saduwa ta biyan buƙata namiji da mace shi ake nufi. Amma kusanta na ku zauna A tabarma ɗaya da ita, ko a kujera ɗaya da ita, ko a gado ɗaya ku kwanta da ita, wannan ba shi ake nufi ba. Abin nufi, shi yasa ma suka fassara ma'anan da cewa mahidin yana nufin wurin da jinin yake fita. Amma ga ita kanta matar, kana iya kusantanta, kuna iya mu'amala, kuna iya zama, kana iya rungumanta, kana iya sumbantanta da makamantan irin waɗannan. Abin da ake gargaɗi shine kada ka kusance ta da nufin saduwa da ita. Wannan shine ake hanawa, har sai in ta yi tsarki, bi ma'ana sai in jinin ya ɗauke. Malamai fiƙo kuma suka ƙara da cewa ba fa ɗaukewar kawai shikenan sai kuma ka zo ka afka mata ba tare da ta yi wanka ba. Ko da jinin ya ɗauke, yana daga ma'anan tsarki, to ta yi wanka. Hatta ya ɗahurna da Allah ya ce, to in jinin ya ɗauke, to sai kuma ta yi wanka bayan ɗaukewan jinin, sannan ta halatta a gare ka ka sadu da ita. Fa'iza ta ɗaharna, idan suka tsarkaka, wato jini ya ɗauke kuma suka yi wanka, to fa'atuhunna min haisu amarakumullah, sai ku je gare su, wato ku sadu da su ta inda Allah ta'ala ya yi muku umarni. Har yanzu a nan ma akwai ƙarin ma'anar karantarwar musulunci, cewa kar mutum kuma ya zo dan an ce matarsa ce, shikenan sai ya je ya sadu da ita ta duburarta, wanda Allah ya hana. Shi yasa Allah ya fito ƙarara a nan ya gaya mana, ya ce kar ku je gare su ta inda Allah ya umarce ku, bi ma'ana ta gabansu ba ta bayansu ba. Idan shaidan ko shaidanu suka je suka koya wa mutum wani aikin shaidanci na ya sadu da matarsa ta dubura, kaga wannan ya saba tarbiyya ga karantarwa irin ta addinin musulunci. Don haka Allah ya ce ku je gare su ta inda Allah ya umarce ku, wato bayan sun gama al'ada ku sadu da su ta gabansu. Wala ta ta'adduhu ila gairihi, kar ku ƙetare dokar Ubangiji, ku bar inda Allah ya ce ta nan za ku yi, ku je ku yi ta inda ba ta nan Allah ya ce ba. Da haka sabawa Allah ne, sabawa dokan Allah ne. Inna Allah yuhibbu tawwabin. To wanda wani kuskure ya same shi a cikin abubuwan nan da aka faɗa a baya, ya yi wani abu ba yadda Allah ya ce ba, to ya tuba zuwa ga Allah, ƙofar tuba a buɗe take. Duk wani laifi da ɗan adam zai yi a rayuwa, idan ya samu arzikin gane cewa wannan abun ba daidai ba ne, Allah bai yi umarni da haka ba, Allah baya son haka, to ya yi maza ya je tuba. Matuƙar yana da rabo zai dawo zuwa ga tuba. Idan ya tuba, to ya sani lallai Allah yana son masu tuba. Kaga wanda Allah yake son shi, ai ya jefa ya cafe. In ka yi laifi, ka dawo ka tuba, ka nemi gafarar Ubangiji akan abin da ka aikata na zunubi. Kuma har yanzu, wa yuhibbul mutatahhirina, Allah yana son waɗanda suke masu tsarkaka, masu tsafta, wanda ba su yin ƙazanta. Minal aqzar, wato suna tsaftace jikinsu daga dukkan wani abin ƙazanta. Kaga yana daga cikin wannan zakkewa iyali ta dubura, ƙazanta ce da Allah baya son masu irin wannan ƙazantar. Ko zakke mata a lokacin da take jinin al'ada, ƙazanta ce, Allah baya son irin masu wannan al'adar. Shine ma'anan cewa Allah yana son almutatahhirina, masu tsafta, waɗanda suke tsarkake kansu daga barin dukkan abin da yake na ƙazanta. Malam ya ce minal itiyani fi gairil ma'ati, ta hanyar su je wa iyalansu ba ta inda Allah ya ce a je ba. To kaga masu yin amfani da iyalansu ta baya kenan, ta dubura, kaga wannan sun sabawa Allah kuma suna cikin ƙazamai waɗanda Allah baya son su. Da za su kiyaye haka, sai su zamanto daga cikin masu tsarki, masu tsafta, wanda Allah yake son su. Au mujama'ata alha'id, ko kuma masu yin jima'i da mata mai haila, wannan ma ƙazanta ce wanda Allah baya son ta. Shi yasa a ƙarshen ayan, bayan ya yi duk gargaɗi akan waɗannan, ya ce to wa yuhibbul mutatahhirina, Allah yana son waɗanda suke masu tsafta, ba za su shiga cikin wannan aiki na ƙazanta, su sadu da iyalinsu a lokacin tana al'ada ba, ko su sadu da ita ta baya inda ba nan Allah ya yi umarni ba. Duk wannan ƙazantar Allah baya so.
Wanda yake so wanda suka kuɓuta daga barin irin wannan ƙazantar, suka yadda da al'amuran tsarki da tsafta, suka tsarkake kansu, suka tsarkake ayyukansu bisa bin umarnin Allah. Wasu malaman su kuma suna sun fassara almutatahhirina, masu tsafta, da cewa waɗanda suke yin tsarki da ruwa, domin mutanen da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da misalin su na suna daga cikin almutatahhirin, waɗanda Allah yake son su, masu tsafta ɗin nan da Allah ya ce wa yuhibbul mutatahhirin. Su sun kasance in mutum yayi bawali ko in mutum yayi bayan gari, to yana tsaftace jikinsa bayan ya goge da hoge ko da tissue paper ko da dai wani abu da ba zai ji ciwo a jikin al'aurarsa ko duburarsa ba. Zai goge a matakin farko, sai ya tabbata ya tsantsame, ya fitar da alaman wannan ƙazantar, babu ita. Kasan ka'idar babin ɗahara kenan, an zo magana akan tsarki, kafin kuma sai ya sa ruwa kuma ya wanki inda ya yi bawalin, ko kuma in bayan gari ya yi ma, sai ya goge, ya goge, ya goge, ya tabbatar ya tsaftatu, sai kuma ya sa ruwa ya wanke wurin. To waɗannan masu wanke al'auransu, wanda yana cikin abubuwan da Allah ya ba Annabi Ibrahim, da aka yaba Annabi Ibrahim, Allah ya ce ya ci jarabawa, ya ɗaukaka darajar shi da wannan cewa wa izibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimati, da Allah ya jarraba shi a ciki akwai wanke, wato yin tsarki da ruwa bayan an goge. To wannan yana daga cikin kyawawan ladduban da Allah ya ba Annabi Ibrahim. Don haka sai wasu malaman suka fassara wa yuhibbul mutatahhirina, malam ya ce ai al mutatahhirina bil ma'i, waɗanda suke tsarkake jikinsu da ruwa, minal janabati, to daga janaba. Ka janaba a matakin farko akwai halin yanayin da zai iya sa ka yi taimama ko da kana da janaba, ka yi sallah don gudun muhimmancin sallar farilla kar ta tsere maka, ko wata larurar da ta sa ba za ka iya yin wanka nan take ba, sai aka baka dama ka yi taimama. To ko ka irin wannan, ka dawo ka tsaftace jikinka nan, ka yi ƙoƙarin yin wanka da ruwa na janaba, to yana cikin abu na gaba. Kar mutum ya ɗauka daga wannan zai maki ya ci gaba da tafiyarsa da janabarsa, in sallah ta zo ya buga taimama ya yi. A'a, baya daga cikin abin da Allah yake so. Waɗanda Allah yake so, waɗanda suke yin tsarki, wato su yi wankan janaba da ruwa, wal ahadas, da kuma sauran abubuwa na kari, shine bawali ko bayan gari, wanda dai sun yi suna sa wato ruwa. Malam ya ce kaga Allah subhanahu wata'ala ya maimaita yuhibbu yuhibbu, bai hada su kawai ya musu hukunci ɗaya ba, saboda kowanne daga cikinsu akwai irin tsarinsa da ƙa'idojin da suke rataye da shi. Inna Allaha yuhibbu tawwabina. Kasan a Larabci da ana iya haɗewa kawai a ce yuhibbu tawwabina wal mutatahhirin, yana son masu tuba kuma da masu tsarki, amma sai ya ware kowanne, sai da ya sake maimaita musu soyayyar. Yuhibbu tawwabina, kuma ya ce wa yuhibbul mutatahhirina. Allah ya sa mu dace. Na'am.
نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنى شئتم وقدموا لأنفسكم واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه وبشر المؤمنين.
Nisa'ukum harsun lakum. Allah ta'ala ya ce matanku wato gonakanku ne, bi ma'ana nan ne wurin da kuke shuka zuri'a don kuke yin shukan yadda za ku samu zuri'a na 'ya'ya. Don haka aka kamanta su da cewa kamar su ne wato gonakai a gare ku. Da haka to gonarka, bi ma'ana ana nuna maka halaccin ka yi amfani da ita yadda kake so, amma fa a bisa tsarin shari'ar Musulunci. Da haka Allah ta'ala ya kamanta mata da cewa tamkar gonakinku ne, ku je musu yadda kuke so. Fa'atu harfakum, Zakke wa gonanku, wato su iyalan naku kenan, anna shi'itum. Anna a Larabci yana ɗaukan ma'anan mata, anna, ko kuma ma'anan kaifa, ko yaushe. Bi ma'ana anna shi'itum, muna iya fassara mu ce duk lokacin da kuka ga dama. Da haka kenan mata ba za ta ce mijinta sai da daddare kawai zai sadu da ita ba, ko sai da safe kawai zai, ko sai da rana, ko sai da yamma. A kowane lokaci ya yi buƙata, ya zo da buƙatar shi, to yana da haƙƙin ya shiga kamar yadda ko da yaushe ga dama zai je gonarsa. To ita ma a matsayin gonarsa da a nan ne yake shuka abin da yake so ya samu na zuri'a, to yana da dama ya zo gare ta ko da yaushe, ko da daddare, ko da rana, ko da safe, ko da yamma, ko yaushe, in dai shi ya ga yanayin wurin da ya dace da halin yanayin da suke ciki da shi da ita ɗin duka. Da haka ba dama ta ce ba ta yadda ba, a'a, yana da haƙƙi. Wasu kuma suka fassara anna da cewa kaifa, wato ta yadda yake so. Shine malam a nan yake fassara anna shi'itum da cewa kaifa shi'itum, duk yadda kuke so din, min kiyamin, ko a tsaye, ko a kishingide, ko a kwance, ko a zaune da makamantansu, ko ta gaba ko ta baya. Amma bayan fa ba fa ana nufin ta dubura ba, a'a, ta gaban ne amma ta baya ya zo gaban, da makamantan irin waɗannan. To shine malam ya yi bayani akan haka, sai ce wannan raddi ne ga abin da malaman Yahudawa ko mutanen Yahudu a mutanen zamanin jahiliya suke faɗa da su da Yahudawa, suna cewa wanda ya je wa matarsa, wato ta gabanta ya je mata, amma kuma ya zo ta baya ya sadu da ita ga gabanta ɗin, sai suka ce ja alwaladu ahwal, yaron zai zama harare garke ko wurkilili. Wannan maganar banza ce. Malam ya ce raddi ake wa wanda suka yi irin wannan magana. Mushrikai a zamanin jahiliya da Yahudawa su suka yada wannan magana, ba ta da asali a shari'a. Haka don wani yaro ya zo idan shi ya zama harare garke ko wurkilili, yana kallon ka seti gaba haka, kamar kudu yake kallo ko arewa yake kallo, ba wannan ba ne sanadi. Don haka Allah ta'ala ya musu raddi ne da wannan maganan da ya ce fa'tu harsakum anna shi'itum. Amma ga wani ƙari kuma a cikin bayanan hukunce-hukuncen zamantakewan aure, Allah ya ce wa qaddimu li anfusikum. Kullum kuma in za ku yi ayyuka na alkhairi, to ku gabatar da abin da yake bisa tsarin shari'ar musulunci a cikin yin wannan abu. Da haka hatta ko kwanciya da iyalan naku akwai tsari na shari'a, to ku bi waɗannan ladduban, kar a mayar da abin kamar na dabbobi, kamar jaki da jaka ko doki da godiya haka dai da sauran abubuwan da ba su yi kama da tsarin ɗan adam mai addini ba. Da haka ku gabatar wa kanku abubuwan da suke na ladduban wato saduwa da iyali ɗin. Malam ya ce kamar yin bismillah da yin addu'a indal jima'i, lokacin saduwa da iyali. To wannan shine ma'anan wa qaddimu li anfusikum. Kuma wasu malamai har yanzu suna fassara da cewa a gabatar da abubuwan jan hankali ko ta da sha'awa da za a yi na wasa da ita iyalin kafin har a kai ga saduwa na gaba ɗaya. To yana da ma'anan wa qaddimu li anfusikum wattaqullaha. Kuma Allah ya ce ku ji tsoron Allah fi amrihi wa nahyihi, cikin abubuwan da ya umarni da abubuwan da ya hani. Wa alamu annakum mulaqu, kuma ku sani lallai ku za ku sadu da Allah, akwai ranar da za ku je gaban Allah bil ba'sin, an yi tashin alkiyama. Fayujazikum bi a'malikum, Allah zai sakanta muku bisa duk irin aikin da kuka kasance kuna aikatawa. Wa bashiril mu'minin, Allah ya ce ka yi albishir ga masu imani wanda imaninsu da Allah ya sa za su iya tsare duk waɗannan dokoki da Allah yake faɗa. In masu imani suka tsare waɗannan dokoki da Allah yake faɗa, to za su samu albishir daga Allah. Albishir Na waɗanda suka yi imani, allazina taqawhu, waɗanda suka tsara dokokin Allah, suka ji tsoron Allah wurin aikata abin da ya umarni da nisantan abin da ya hana, shine za a musu albishir bil jannati, albishirinsu shine aljanna. Wa iza kana Allah ya'muru bi taqawahu fi ityani shahawatil mu'mini wa fil kayfiyati allati amarahu biha. Sai malam ya ce kai, mu gode wa Allah da arzikin da Allah ya mana na musulunci. Yace musulunci addini ne da ɗan adam ya kamata ya riƙe shi da kyau, kuma ya gode wa Allah in ya maka arzikin ka zamanto musulmi. Domin mai idan ya zamanto Allah ta'ala yana umarnin a ji tsoron shi, a tsara dokokin shi a cikin al'amarin biyan sha'awar ɗan adam, ai kaga wannan ayar da ta gabata duk akan maganar saduwa da iyali ne, wurin mutum ya biya buƙatar sha'awarsa, sai ake gaya ma dokokin Allah. Sai Allah ya ce to ku sani in kun kiyaye waɗannan dokokin, yana muku albishir da aljanna ku masu imani. Shine malam ya ce to a cikin wannan al'amari akwai jan hankali da nuna mana cewa Allah ya yi alkawarin aljanna limanittaqahu fihi, ga wanda ya ji tsoron Allah a wurin al'amarin saduwa da iyalinsa ba. Yanzu waye ya san mutumin da zai je ya sadu da iyalinsa ta dubura, ko ya je ya sadu da iyalinsa tana haila? Tsoron Allahnsa ne zai tsare su da shi da ita. In sun ji tsoron Allah su kiyaye, in sun ji tsoron Allah ba za su aikata abin da Allah ya haramta ba. In suka ji tsoron Allah suka tsare, bai sadu da ita tana al'ada ba, bai sadu da ita ta duburanta ba, ya bi dokokin da Allah ya sa, to kaga ranar lahira sai Allah ya ce a musu albishir da aljanna. To wanda ya ji tsoron Allah akan wannan al'amarin jin daɗinsa ko biyan buƙatar sha'awarsa wurin saduwa da iyalinsa, me kake gani ga sauran ayyuka na ibada kuma? Ai ya kamata ka ji tsoron Allah akan dukkan sauran al'amura, sai Allah ya baka lada. Allah ya taimake mu. Na'am.
ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس والله سميع عليم.
Sai Allah ya ce to har yanzu a cikin jerin abubuwan da suka shafi mu'amalat, wato mu'amala da juna da zamantakewa tsakanin al'umma, wanda ta shafi individual mutane ga ainihin al'amarin da ya shafi ƙashin kanka, to akwai al'amarin maganan yawan yin rantse-rantse, yin rantsuwa musamman ba gaira ba dalili. Shine malam ya ce wala yanbaghi lil muslimi, baya kamata ga musulmi an ya halifa billahi, ya kama rantsewa da Allah, illa fi shay'in muhimmin, sai akan muhimmin al'amari, sai in al'amarin ya zamanto babban abu ne, mimma la budda minhu min alhalaf, wanda ya zama ba makawa dole sai ka rantsa. To amma mutane haka kawai ba a ce ka rantse ba sai ce wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa. Kaga iya kaiwa makura ƙarshe, ba ma mai wallahi. Wani shi wallahi kan ta riga ta zama marar maganarsa ce, salon maganar shi ce wai haka. To bai kamata da sunan Allah kuma ya zama kamar abun wasa ba. Kuma al'amarin rantsuwan nan tsari ne na shari'a, akwai dokokin Ubangiji akan yin rantsuwa. Ya za ka zo kamar yadda abin kamar wasa? Da haka malam ya ce wannan al'amarin Allah yana nuna mana cewa bai kamata musulmi ya rinka rantsuwa da Allah ba in ba akan wani al'amari muhimmi da ya zama tilas sai an yi rantsuwar ba. Shine Allah ya ce wala taj'alullaha, kar ku sanya sunan Allah, ambatan Allah da kuke, urdatan li aymanikum, ya zamanto muku abin wato kariya ga maganganun da kuke yi na rantsuwarku na ba gaira ba dalili. Aiman, rantsuwar da take ba ta kamata ba. Da haka irin wannan rantsa-rantsan da kuke yi kuke sa Allah a ciki, sannan kuma yadda ita ta zama sanadin ku yi togaciya ga aikata waɗansu abubuwa, to ba daidai ba ne. Kasan wani yana amfani da wannan ne don in aka zo aka roƙe shi ya ce to ni na riga na rantse. To ka riga ka rantse shi kenan. Damuwar ma shi ne wani sai ya rantse akan abin da yake mai kyau ne, ya ce ya rantse da Allah ba zai yi wannan abin mai kyau, ya yi daidai? Yanzu wanda ya ce ya rantse da Allah ba zai sake zuwa ya gaida baban shi ba, Ina amfani wannan rantsuwar ta shi? Ko to na ga kamar wannan yayi girma, mutane sun yi abin da to ya rantse ya ce ba zai je ya gaida sirikinsa ba. Watakila sun dan samu rashin fahimta da matar, da aka je wurin sirikin sai ya dan yi mara fada ko ya nuna ya goyi bayan yansa, shikenan sai wannan ya ce ka share shi, kai ka rantse kai ba zai, ya rantse ba zai ƙara zuwa ya gaishe shi ba, ko sirikinsa ko sirikansa. To kaga wannan an rantsuwar ba ta zo a wurin da ya dace ba. To wasu suna rantsewa akan abin da yake abu ne mai kyau, Allah na so su yi wannan abin, sai su ce ai sun rantse. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce to ko ka rantse sai ka je ka yi wannan abu, in ya so ka ɗauka fara rantsuwa ka je ka yi azumi. Dan haka ba za ka kafa mana hujja da cewa ai kai ka rantse, ko kuma mutum ya saki matarsa ya ce ai ya rantse ba zai mayar da ita. Aka ce tunda dai ba saki uku ba, ana so ka mayar da ita, ana ƙoƙarin sulhu, sai ce ai ni na riga na rantse. To ka rantse a matsayin ne? Rantsewarka ya tafi da tsarin shari'a Allah? To da makamantan irin waɗannan shine malam ya ce bi an tuksiru halfa, kar ku yawaita yin rantsuwa bihi da sunan Allah, walau ala amrin sadiqin wa khairin, ko da al'amarin kuma na gaskiya ce, ko da gaskiya ka faɗa, kakka kama rantsa-rantsi kai ta rantsewa da Allah. Haka kuma ko da abin na alheri ne, ce wallahi tallahi zan zo har gida zan same ka, wallahi zan je in gaishe shi. Ah, to me ya sai ka rantse? Ba gara ma ka ce insha Allah ba zan je in gaishe shi, yawwa shi ne. Amma ka rantse ka ce za ka je, to akwai a nan wurin akwai buƙatar rantsuwa? Abu ne mai kyau za ka yi, abu ne na alheri. Ka an yi halifal mar'u ala kulli khairin, kamar mutum ya zama yana rantsuwa kan kowane irin alheri, arada fi'iluhu, da yayi nufin zai aikata shi. Wallahi zan zo, wallahi zan ci, wallahi zan yi kaza, komai sai ka rantse. Duk abin da zaka aikata sai ka rantse. An yaf'alahu fa haka za makaruhun lima fihi min al-ibtiza. Dan haka an yaf'alahu fa haza, wannan yawan rantsan-rantsan akan duk abin da zaka aikata wato makaruhi ne, abin ki ne, shari'a ba ta son haka, saboda abin da yake cikin abin na wasa da sunan Allah. Kana yawan ambatan sunan Allah, baka ganin girman sunan Allah kenan. Don haka sa sunan Allah kana watsi da shi a cikin kowane irin al'amari. Ya halifu alaihi qalilun aw kasir, abu kankani, abu bai yawa, mai girma da mara girma, komai ya rantse. Azimun wa haqiru, wani abin ma mara daraja, amma mutum ya rantse. Ya ce wallahi zan zo, zuwa ma sai ka rantse. Awul maqsudu, mala ya ce ko kuma abin nufi ana nufin annahyu, ana yin hani anil halafi, karka rantse, walau marratan wahidatan, ko da so ɗaya ne karka rantse, lima fihi birrun wa ma'rufun, ga abin da yake a cikin shi akwai biyayya ga Allah, a cikin shi akwai wato aiki ne wanda yake mai kyau wanda Allah ya umarni da shi. To kakka rantse ka ce kai ba za ka yi ba. Shine an tabarru wa tattaku, kar ku rantse wurin yin amfani da rantsuwa akan aikata abu mai kyau, ka ce ai kai ka rantse ka ce ba za ka yi wannan abin wanda yake na biyayya ne ga Allah ba. Fa tukrihu al-yaminu ala zalika, an karhanta yin rantsuwa akan haka, lima fihi min ibtizali ismihi ta'ala, na wasa ko wato watsarwa da suna, yawan ambatan sunan Allah ba tare da girmamawa ba. Awul halafi an tabarru wa tattaku, ko kuma ku rantse na ba za ku yi biyayya ba, ba za ku aikata abu mai kyau ba, dan me a ce ai ya riga wai dan ka rantse ne. Shine malai ya ce wa yusannu fihi alhanas, a nan an so ka saba rantsuwar taka da kai, ka aikata abin da ka rantse ka ce ba za ka yi din ba. Wa yukaffiru, sai ka yi kafara, bi khilafiha, sabanin abin da ka ce ba za ka yi nan ba, to ka yi shi. Ala fi'ilil birri, wannan akan ayyuka waɗanda suke masu kyau na biyayya ga Allah kenan, wa nahwi da makamantansu, fahiya da'atun, a irin wannan matsayin a nan kayi da'a, kayi biyayya ga Allah. Fala ya hanisu bal yaf'alu al mahlufa alaihi, abinda ake nufi a nan wato kar ya doge wai shi sai ya aikata wannan abu mara kyau da ya rantse a kai, a'a, ya yi shi, ya bar wannan wato rantsuwan da ya yi a kai ma'alkara, bal yaf'alul mahluf, ya aikata wannan abin da ya rantse alaihi akan shi cewa ba zai yi din ba, yayi ma'al karahati, tare da cewa yayi makaruhi na fil halafi, na yin rantsuwan, lima taqaddama, kaman abin da ya gabata na cewa yawan ambatan sunan Allah.
Wa tuslihu bainan nas, haka akan abin da ya shafi gyara zamantakewanku tsakaninku da juna ko zamantakewan 'yan uwanku. Kar mutum ya ce ya rantse na ba zai yi wani abu wanda yake mai kyau ba, ko ba zai yi sulhun tsakanin 'yan uwan shi ba, ya ce ai shi ya rantse. Ya ce wane ni da shi wallahi tallahi har abada. Ya ce ai shi ya rantse. An zo ana ƙoƙarin a musu sulhu, ya ce ni na riga na rantse ba zan ƙara hulɗa da wane ba. To wannan ba kyau. Don haka kar ka ɗauki rantsuwa da sunan Allah ya hana ka yin sulhu tsakaninka da mutane. Wannan ba daidai ba ne. La tamtani'u min fi'ili ma zukira. Kaga an faɗi abubuwa guda uku: albirru, aikata abin da yake biyayya ne ga Allah, wa tattaku, da kuma abin da yake tsoron Allah ne aikata shi, wa tasluhu bainan nas, da abin da yake sulhuntawa ne tsakanin zamantakewar mutane. To duk waɗannan abubuwan kar ku ki aikata su da sunan cewa wai ai kun rantse. Min fi'ili ma zukira, wurin aikata abubuwan nan da aka ambata, min albirri, na daga biyayya ga Allah, wa nahwihi, da makamantansu. Idza halaftum alaihi, in kun rantse akan cewa wai ku ba za ku yi ba, bal ituhu. Mala ya ce a'a, ku aikata wannan abun duk da da kun rantse kun ce ba za ku yi ba. Ka rantse ba za ka je gaida sirikinka ba, aka ma wa'azi sai ka je gaishe shi. In matar kuma shedan ya zuga ta dan ta ƙara tunzurar da kai, ka zo ka ce su baba sun ce suna gaishe ki, ta ce ai ka je ne gidan namu ka je? Eh. Sai ta yi ta ma tambayoyi, kai din ne ka je gidan mu? Eh. Ce eh, na ce mun gaisa da su baba ma aka yi kaza. Sai ta ce ah, to da ka rantse ka ce ba ka kaga ba ta sa a zauna lafiya, tana so ta sake tuna ba wai ai da ka rantse. Sai ka ce eh, na rantse, amma ba abu ne mai kyau ba ai, da haka na yadda zan yi kafarar rantsuwa, ki tashan goben ya azumi ba shi kenan ba. Sai ka ɗauki azumin ka yi azumin kwana 3 don warware rantsuwar da ka yi. Don haka bal ituhu, ku aikata abin nan da da kuka rantse akan ba za ku aikata ba, wa kaffiru, sai ku yi kafara. Ko kuma abin malam ya ce hasali ma dai la ta halifu alaihi, tun farkon fari ma ku zamanto ku saba da ɗabi'a ku da yanayin ku, kar ku rinka yin rantsuwa kan irin waɗannan abubuwan. Bal if'aluhu bi ghairi ta'arrudin li halafin, kawai in za ku yi abu za ku yi ba tare da kun bujuro da al'amarin rantsuwa wa kanku ba. Wallahu sami'un, Allah mai ji ne ga duk maganganun da kuke yi. Ka rantse a maganan baka rantse ba, Allah ya sani. Dan wani yana iya zuwa ya yi musu ya ce bai rantse ba, yawwa, ya ce eh ya faɗa amma shi ya bai rantse ba. To Allah ya sani, kai ka sani kuma a ranka in ka rantse din, in ka fara rantsuwa ta kama ka, ya kamata ka sani. Alimun, kuma Allah masani ne da irin duk halayen da kuke ciki da yanayin. Dan Allah ya san ku da duk abin da kuke aikata, kuma yana jin abin da kuke faɗa na maganganun. Na'am.
لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم والله غفور حليم.
La yu'akhidhukum Allahu bil-lagawi fi aymanikum. Allah ba zai kama ku wanje Allah da wato laifin rantsuwan da kuke yi, rantsa-rantsan da kuke yi a cikin wato maganganunku, irin wannan na ba gaira ba dalili din wanda aka ce ba kyau a nisanci yawan yin rantsuwa. Kar ka bari rantsuwa ta zama al'adarka. To wanda ta zama al'adar shi ana ta ƙoƙarin jefa man waidi, yana tsallakawa yana ƙara yi. Wata ran sai aka ce wani an ce ma rantsuwan nan ba kyau, zai ci astaghfirullah. Ya riga ya saba ne, komai zai faɗa ce wallahi tallahi zai ci, wallahi yanzu muka gama cin abinci, wallahi. To kai sunan Allah kuma ya zama komai, abinci ka ci ma za ka ba da labari ka rantse. Ka ce ka tsaya mu ci abinci ne, ya ce wallahi ba zan ci ba, wallahi na ƙoshi. To komai sai ka rantse da Allah. To irin wannan da ya shaƙu ya kama rantsuwan nan haikan ta zama a jikin maganganunsa na yau da kullum. Wa huwa an yi halifa ala shay'in, shine ko kuma wato inda mutum kuma zai zama ya rantse. Ok, nan farkon gabar aya, wancan da na yi magana yana zuwa daga baya. Wannan farko, Allah ba zai kama ku da laifin rantsuwar da kuka yi ta ku a wurinku kuna zaton gaskiya ne, ko kuna zaton haka abin yake. A iya fahimtarka Al'amarin kenan, sai ka rantse. An fahimta? Sai ya zo ya bayyana kuma ashe ba haka ba ne. Ta ce wallahi wanda ya zo jiya wurin tafsirin nan na gan shi. Ka gan shi? To ashe wani mai kama da shi ka gani. Ga ka ka taƙarƙare ka rantse akan jiya aka yi abu. Ko kuma ka faɗi wata magana ka rantse ka ce, sai da aka bi lissafi sai aka ga ashe tun shekaran jiya ne aka yi wannan magana. In dai ranar da aka yi magana kaza ne, ranar ka ce ka ga wani, to ka ga ba jiya ba ne ai. Ka kuma rantse akan jiya ka gan shi, kai ka rantse ka ce jiya. To shine mutum ya rantse ala shay'in ya arifu husulahu haqiqatan, ya rantse akan abin da shi a wurinsa yana da haƙiƙan cewa, tabbacin cewa haka abin yake, au zannan, ko kuma zato mai ƙarfi na cewa abin nan fa haka ya zama, fa ya zaharu khilafahu, sai bayan da ya rantse akan abin da shi yake kyautata zato ko kuma yake ganin tabbas ma haka ya faru, sai sabanin haka ya faru. To shine wannan da Allah ya ce to ba zai kama ku da laifin irin wannan rantsuwar ba. Wannan kamar yadda Imamu Shafi'i ya faɗa kenan, yadda malam ya faɗa. Sai ya ce wa yuqalu inda Shafi, a wurin Shafi'i shi kuma yana cewa huwa ma yasbiqu ilaihi lisan. Yawa, shine wanda ɗazu nake bayani, shine abin da harshe yake rigaye a kai, wato sake magana ba tare da ka tattauna ba, ka saki magana saboda yadda harshen ka ya saba kana sake shi ya faɗa. To abin da yake subuta yawwa daga harshen mutum ya faɗa min gairi kasadin, ba tare da nufi ba, shi a ransa ba wai yana nufin zai rantse ba ne. To amma saboda wannan sabon da ya saba da zai ce wallahi tallahi, kaga ba wai yayi nufin rantsuwa ba ne, amma sai ce wallahi tallahi. To shine Imamu Shafi'i ya ce to ana ɗaukan ma'anan wannan akan abin da yake subuta daga harshen mutum min gairi kasadin, ba tare da nufi ba, na haula wallah, kamar misali mai cewa a'a wallahi, a'a ma fa zai ce za ka tafi ne, ya ce a'a wallahi. To ba za ka tafi ba? Eh, a'a ba zan tafi ba kawai, a'a wallahi, wallahi nan. To sai Imamu Shafi'i ya ce to irin waɗannan su ne na a'a wallahi, a'a na wallahi na koshi, ko wallahi na koshi, wallahi zan ci, wallahi kaza. To duk wannan shine ya ƙirga su a cikin shine la yu'akhidhukum Allahu bil-lagwi fi aymanikum fala isma alaihi. Ma la ya ce abin nufi babu zunubi akan wannan, wala kafarata, kuma babu kafara. Tab, ai da wani kullun a azumi yake, irin wanda suka saba da yawan rantsa-rantsan nan. Walakin yu'akhizukum, amma Allah yana kama ku ne da laifin rantsuwar da kuka yi, bima kasaba qulubukum, bima kasabat, bisa abin da zuciyoyinku suka kudurta aniyar yi. In a ransa ya riga ya kaddara cewa haka zai yi, to lallai wannan ita ce rantsuwar. Da saninsa ya kuduri aniyar cewa bari in rantse musu don su yadda, sai na gamsar da su. Sai ce wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa, ya rinka ta karkarya yana rantsewa akan abin da ya san ba haka ba ne, da nufinsa a ransa ya dage ya rantse. Ai qasadtahu min al ayman, na abin da kai nufin yin rantsuwar, idza halaftu, in kuka rantse din, in ma yaminu birri, ko dai ya zamanto rantsuwa ce na wani abin da ya shafi biyayya da Allah, ka rantse ka ce ba za ka yi ba. Ka ƙaunika, kamar magana ka mutum ya zo ya ce in fa'altu, ya ce wallahi in ka ga na aikata kaza, ko wallahi ba zan yi kaza ba. To duk irin waɗannan. Au hanasin, ko kuma rantsuwar hannuwa da aikata wani abun, ta ce wallahi ba zan yi kaza ba, wallahi ba zan yi kaza ba. Fafihi ma alkafaratu, to a irin waɗannan su ne akwai yin kafara na ka rantse ba za ka yi ba sai ka zo ka yi, to a nan kafara ta kama ka. Wa ammal gamus, to akwai rantsuwa da ake kiranta algamus, bi an ya halifa ala shay'in ya arifu khilafahu, wanda zai zo ya taƙarƙare ya rantse akan abin da ya san ba haka yake ba. Fa fihi al-ism, to wannan abu na farko dai ya samu ya aikata babban zunubi, yana da zunubi da ya jawo kansa. Wala kafarata, kuma ba maganan kafara a kan shi don ya rantse akan abin da yake ba, wato bai san wani abu sabanin haka ba, bai san sabanin shi haka ba. Fafihi ismu, to a nan yayi zunubi amma ba shi da kafara a kan shi.
Wa yatlubu minhu at-taubatu wal istighfar. Wanda ya yi irin wannan rantsuwan, to shi abin da ake nema a wurin shi ya tuba kuma ya nemi gafarar Ubangiji. Wallahu gafurun, lallai Allah mai yawan yin gafara ne, lima kana min lagawi, ga irin abin da ya faru na irin wannan rantsa-rantsa na ba gaira ba dalili na laifi. Halimun, kuma mai haƙuri ne, bi ta'khiril uqubati, ta yadda yake jinkirta yin saukar da azaba, an mustahiqiha, ga wanda sun cancanta a musu azaba, amma sai Allah ya ƙyale su saboda haƙurinsa, ya ba su dama ana jira su tuba. Allah ka taimake mu, ka ba mu ikon kiyayewa. Na. Na.